من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أن da suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita ce halka ta 244 a cikin wannan littafi na babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kuma kai masa rahama. A malam ya ce alkhatimatu, cikawa. Allah ka sa mu cika da imani. Eh, Allah ka sa mu cika da imani. Ɗazu nake ganin tattaunawan Malam Albani da Malam Babanci ne a gaban Sarkin Zazzau. To da shi mai martaba sarki da Malam Albani da ake ƙara da malaman da suka je daga ɗaya ɓangaren, shi Malam Babanti ne da Malam Albani da sarki, duk an ranta yanzu an yi gaban Allah. Sai dai shi kuma Allah a jira na shi hukuncin da zai in an tashi an tsaya a gaban shi. Shi kenan. Allah ya sa mu cika da imani. To alkhatimatu, cikawa, Allah ka sa mu cika da imani. Nas'alullaha husnaha, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kyakkyawan cikawa ɗin, wato fi masaila mutafarriqa, a cikin matsaloli waɗanda suke wato mabambanta. Mun sha yin lakcoci akan abin da ya shafi wato dalilan da suke kawo mutum kyakkyawan cikawa. Allah ka sami kyakkyawan cikawa. Abin akwai ban tsoro ƙwaran gasken gaske. Allah ka sami kyakkyawan cikawa. Mun sha yin bayani akan abin da ya shafi a dalilan da suke kawo a kyakkyawar cikawa ko a mummunar cikawa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imaninmu. An riga an shigo, sannan fita daga cikin wannan duniyar ya riga ya zama dole. To inda matsalar take, wanda babu kuma wanda ya isa ya baka amsa sai idan matsalar ta faru. Shin za a bar duniya da imani ko ba za a batta da imani ba? To wannan ba shi da amsa, shi kuma sai ya faru. Da haka a gurguje da mu faɗi dalilan da ke sa mutum ya kyakkyawar cikawa. Na farko akwai alistiqamatu, tsayuwa akan tafarkin Allah ba tare da karkacewa dama ba ko hagu. Wannan yana cikin dalilan da ke sa mutum ya kyakkyawar cikawa. Allah ka sa mu kyakkyawar cikawa jama'a. Tsayawa kan tafarkin Allah ba tare da karkacewa ko dama ko hagu ba. Wal istiqamatu hiya suluku sirat al mustaqim, shine tsayuwa akan tafarki madaidaici. Wa huwa ad-din al-qayyim min ghairi ta'arijin anhu yumnatan wala yusratan, ba tare da karkacewa dama ba ko hagu. Wa yashmalu zalika fi'l at-ta'ati kulliha, da haka ya ƙunshi wannan duk wani aikin da'a, al-zahira wal batina, na ɓoye da bayyane. Wa tarkal manhiyati kulliha, da barin duk wani abu da Allah ya hana. Kadhalika fasarat hadhihi alwasiyatu jami'atun li khisal ad-din kulliha. Wannan al-imam Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo wannan cikin Jami'ul Ulum wal Hikam. Sannan abu na biyu da ke sa mutum ya husnul khatima, kyakkyawar cikawa, shine akwai husnul dhanni billahi, kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga Alqur'ani yana ce mana wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sai ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Shi yasa ko aiki kake yi mai kyau da mara kyau, ko kuma ake so ka bauta ma Allah tsakanin alkhawf war raja, kana jin tsoron abin da ke gurin Allah na azaba, sannan kana ƙaunar abin da ke gurin Allah na rahama. To da haka lokacin da wata alama ta zo maka na kana ganin cewa zaka bar duniya zaka koma zuwa ga Allah, To a lokacin abin da ake so shine ka yi kyakkyawan zato ga Allah cewa zai maka rahama, ba zai maka azaba ba. Amma ka samu kanka irin wannan yanayin, ka ɗeba tsammani daga rahamar Allah, to kuma munan da zato ga Allah ne, bisa ga ƙa'ida na innahu la ya'asu min ruhillahi illa alqaumul kafiruna. Sana abu na uku akwai attaqwa, jin tsoron Allah. Shi yasa Talq bin Habib ya ce an ta'amala bi ta'atillahi ala nurin min Allah tarju thawaballahi, wa an tatruka ma'asiyatallahi ala nurin min Allah takhafu iqaballahi. Wannan shine. Da haka an tambaya al-Imam Abu Huraira menene taqwa, yayi bayani akai. Sana abu na uku da ke sa mutum ya kyakkyawar cikawa shine akwai as-sidiqu, gaskiya. Gaskiya tsakaninka da Allah, sannan a wajen imaninka. Dan akwai wanda zaka ga suna da awar imani, billahi allazi la ilaha illa hu, ƙarya suke, ba da gaske suke ba. Shi yasa zaka ga a gobe alkiyama Allah zai ce qala Allahu hadha yawma yunfa'u as-sadiqina sidquhum. Shi yasa za mu ga Allah yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Ba su canja ba canjawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyar daga cikin abin da ke sa a yi husnul khatima, kyakkyawan cikawa, akwai at-tauba, tuba daga aikin banna, wannan yana ciki. Sannan wato abu na bakwai, wanda ita tuban nan ita kuma tana da sharaɗi wanda sun kai sharaɗi guda wajen bakwai, wanda ba shi za mu faɗa ba a gurguje, wanda yake sa a yi husnul khatima shine akwai almudawamatu ala ta'ati, ƙoƙarin dawwama akan aikin da'a ga Allah, shine abu na shida. Abu na bakwai da ke sa a yi husnul khatima shine zikrul mauti, wato ambatan mutuwa da kuma takaita dogon guri akan duniya. Wanda yanzu duk wanda zai kwanta a cikinmu yanzu da daddaren nan, ba wanda zai iya ce maka yana da tabbas zai kai safe. Amma za ga mutum ya zauna yana lissafin shekara 100 mai zuwa, waga yadda zai ko shekara 100 ma in ta zo me za ka iya yi, oho. To wannan yana cikin abin da ke kawo mutum ya wato kyakkyawan cikawa. Takaita dogon guri shine abu na ainihin wato bakwai. Abu na takwas akwai alkhawfi min asbabi su'il khatima, kai kanka ya zama kana jin tsoron mummunar cika haɗin, kal israr alal ma'asi, kaman dogewa akan sabo, wa taswifi tauba, da kuma a ce wani dan Allah ka daina aiki kaza, ka ce insha Allah nan gaba, kun san yanzu zamanin mu ne. Sannan da kuma san duniya ta kowane hali. Abu na takwas ko na tara, addu'a'u li husnul khatima, ka dinga yin addu'a kai a kankin kanka cewa Allah ka sa kai kyakkyawan cikawa din. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan cikawa. Malam yake cewa ai ilam, ka sani, ayyuhal qari, ya kai dan uwa mai karatu, alladhi an da shi min alwuqu idan gane da afkawa fi haba'il turqi, a cikin igiyoyin waɗannan yan ɗariƙu. Ɗazu wani soja ne ma ina ganin ya zo wajena, abinda yake faɗa kenan, ya ce wallahi wanda duk bai rayu a cikin bid'a ba bai san kimar sunnan manzon Allah ba, kamar yadda duk wanda bai rayu a cikin jahiliya ma, yadda sai na Umar ya ce bai san kiman addinin musulunci da ni'imarsa ba. Da mun ba za ka taɓa gane kai bawa ba ne, an bautar da kai kana bid'a, sai ka batta ka kama sunnar Manzon Allah. Da haka za ka ga a sunna ne kaɗai idan ɗalibi bai gane abu ba ake tambaya. Wani lokaci ma sai ga ana ta kaman gaddama gaddama tsakanin malamin da ɗalibin. In ka cire sunna babu wata karantarwa in ɗalibi bai gane abu bai tambaya. Ka tambaya a gidan wa? In ba haka ba yaushe Zakzaky zai zo kalli ɗaliban shi ya ce wai Sayyidina Ali ya fi duk annabawan Allah daraja, cewa mutum ɗaya ne ya fi Sayyidina Ali daraja, shine Muhammadun Rasulullahi? Ba za ka zo cikin ahli sunna ba kai wannan maganan kawai a ce to akramaka Allah sadaqallahu alazim. Babban misali, ku koma ku kalli rayuwar Malam Abubakar Gumi. Da ga majalisinsa cike ki da muhawara ta ilimi idan yana karatu. In ya kawo abu ya hayaniya, a ce haya haya ba a gane ba, ya ce mutane su ci gaba da karatu. Haka ake.
Wani malamin kuma in ka zo za ka mata tambaya, sai ce sai ka haddace hadisi 1000 kafin ka mai tambaya. Ko ina aka samu wannan sharaɗin a cikin addinin Musulunci? Oho, duka wannan gudu ne, mutum bai son a kamai tambaya akan abin da yake dan yana ganin bai shirya ma abin ba. To shine malam ya ce wa anta ayyuhal qari, ya kai mai karatu, almiskin al'asirul ani, wato wanda yake miskini, wanda yake tsararre, wanda yake cikin wahala, al-maqbul, wanda aka yi ɗaure shi bi kabli tariqati, wato in an ce wanda aka yi masa sasari da sasari na ɗariƙa. Idan waffaqaka Allahu li qira'ati hadha alkitab, idan Allah ya yi maka tawfiqi wajen karanta wannan littafin, annani wajadtu, ni na samu, fi Jawahiril Ma'ani, cikin Jawahiril Ma'ani, wa gairihi, da waninsu, min kutubit tariqati, daga cikin littattafan 'yan ɗariƙu, ba in ji ni ba, in ji Malam Taqiyuddin Hilali. Duk da muna da Jawahirul Ma'anin tsohon bugu da sabon bugu, da mai rimahu da wanda babu rimahu, sai dai ina haikaito abin da malam ya faɗa ni. Na samu dalalatin bata a mubiqatin, da gima-giman abubuwa masu hallakawa, kasiratan jiddan, masu yawa ƙwarar gasken gaske. Yadiqul waqtu, lokaci zai yi kunci, in ji malam, an wada iha fil mizan, akan ɗauko ta kasa su cikin ma'auni. Fa aradtu an aktara, malam ya ce sai ne nufin in zaɓa, min ha, daga ciki, nubzatan, wani yanki ne kaɗai, arzu an takuna kafiyatan, ina fatar ya zamanto ta isu, bi tahdirin nasi, wajen yi wa mutane gargaɗi, min tariqati, cewa wannan ɗariƙar fa su hankali da ita, in kanu salimina, in dai suna lafiya lau, in kanu salimina min ad-dukhul fiha, in dai har suna neman su kuɓuta wajen shiga a cikinta, wala inqazi, da kuma tsamar da man arada Allah bihi, wanda Allah ya nufe shi da khairan alheri, min mabtulu biha, wanda aka jarrabe su da ita. Yanzu ba mun faɗa a baya ba cewa wannan tattaunawa da muka sa yan ɗariƙu ne duka guda biyu. Wannan ya ce annabi ya zo da al'islam, sallah, azumi, zakka, tauhidi, aikin haji. Wannan ya ce Shehu Tijjani shi ya zo da makami na al'imanu, da aka yi sa ya zo musu da jauhara da zikirin juma'a da lazimi. Shi kuma Shehu Ibrahim ya sa aka ce shi ya zo da makami na al'isanu, da aka wannan tasa ya zo musu da mai faida. Faida wannan shine bahaushe ke ta yan faira. Ya faɗa ya ce faidan nan tana da rukuni guda huɗu: akwai aljazbu, akwai albaqa'u, akwai alfana'u. Aljazbu, as-suluku, albaqa'u, alfana'u. Wanda ba daga bakinmu aka ji wannan ba, daga bakinsu ne su aka ji wannan. To ga abin da suke faɗa, suka ci ya ci. To me yake faruwa? Kuma duk an ka tashi sai a ce maka ita ɗariƙar nan tamu babu komai, daga zikiri sai hailala, wato daga istighfari sai hailala sai salatin annabi, shikenan abin da ke ciki. Kuma ƙarya ne, ba shi wani abin da ke ciki. Yanzu wannan tarbiyyar da ake koya ma yara da su suke magana, ba mu san mutanen kiri da muzu ba. Sai ya ce wasu aktasiru da khatima, a cikin wannan khatima din, ala Jawahirul Ma'ani, akan Jawahirul Ma'ani allazi za'amu, wanda suka raye cewa ko allazi za'amu annan nabiyya qala, wanda suka faɗi cewa shi wannan Jawahirul Ma'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce huwa kitabi, wai Jawahirul Ma'ani littafi na ne, wa ana allaftuhu lil ahbab, ni na ce a wallafa shi ga masoya, ya'ani attijjanina. Wai annabi ne ya faɗi wannan magana, wannan maganan ƙurungus kan kusu. Wai annabi ne ya ce wai Jawahirul Ma'ani littafi na ne, ni na ce a wallafa shi saboda masoya. Haka suka faɗa, suka ce Shehu Tijjani ya ce kuma annabi ne ya faɗa mai. Shi yasa kakkai mamaki dan ya ce wannan waƙar tashi duk inda kake Da ka fara yin ta zaka ga annabi ya zo gurinka kuma ya ce wannan haka yake, haka annabi ya faɗa. Don me? Don haka ya samu malaman duk wanda kawai ibu shi iska sai ce annabi ya faɗa. Ba ce kawai ta hadisi. A to mutanen da ya ma fi shan ruwa, tunda ko lokacin da in ka tashi ruwa ba kowane lokaci za ka same shi ba, amma so 7 zuwa 12 yana da wahala ne. Cikin minti nawa za ka karanta jauhara daga kafa 1 zuwa 12? A cikin minti nawa ka gama? A cikin minti 7. Kowane minti ɗaya zai iya ɗaukan ka da jauhara kafa ɗaya. Daga cikin minti shi nan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo. Wannan shine abin da ake an gane. Da aka sai to kawai mutum ya ce annabi ya yanzu ba wani ne mai wahala. Shi ya zo ya ce annabi ne daga bango zuwa bango, da zuwa wajen annabi ya zo wajen shi ba wani abu ne mai. To shine malam yake fa aqulu, ina faɗa, wa billahi tawfiqi, ina neman dace a wajen Allah. Wa huwa al-hadi bi mannihi, Allah shi yake shiryar da mutum da baiwarsa, ila aqwami tariqin, zuwa ga hanyar da tafi kowace hanya mai kakkiya. Da haka Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗe ta a suratul Isra'i: inna hadha alqur'ana lillati hiya aqwam yubashshiru almu'minina alladhina as-salihati anna lahum ajran kabira. Matsala ta ma yusamma bi qutbil aqtab, abinda ake ce masa qutbin qutubai, wal gaus sul jami, da kuma al gausul jami gausi. Mun yi bayani a baya, wanda suke biye da karatun nan, wasu istilahatu din mun faɗe su, mun faɗi su abdalu, su autadu, su nujaba'u, su qutubi, don mun yi bayanin ta'arifin su a baya. Malai sai ce taqaddama butlan wujudul qutbi, kuma wannan ƙudubin da ake magana ƙarya ne, babu shi. Wa annahu min aqidatil juhal, wannan aqida ce kawai ta jahilai. A ce maka akwai wani ƙudubi shi yake juya duniya, ko akwai wani gausi, ai ta kawo wasu abubuwa wanda ma anzalallahu biha min sultan. Malam ya ce wa uridu huna, ina nufin anan, an azkura, in ambaci ma nasahu sahibu Jawahiril Ma'ani, abinda mai Jawahiril Ma'ani ijingina shi ila shekhihi, zuwa ga shehinsa shine Attijani, abinda shi Aliyu Harazimi ya faɗa kenan fi tafsiri qaulihi ta'ala in ce mun bujuro da amana alas samawati wal ard, akan sammai da ƙasai, wal jibal, da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi su ɗauki wannan amana ɗin, wa ashfaqna min, ji tsoron wannan amana ɗin. Amma wa hamala hal insanu, sai ɗan adam ikin kimeta kinkin kinkin kinkin, yace shi ya ji ya gani zai iya yi. Allah ta'ala sai ya ce innahu kana zaluman jahula, shi ɗan adam dama ya kasance mai zalunci ne kuma ainihin wato mai jahilci ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala za ku ga cewa galibi a ƙur'ani duk in je wasafa aka ga yana wasafa ɗan adam da cewa to akwai matsala, innahu kana balu. To wannan yana daga cikin guraren da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa haka akan ɗan adam cewa innahu kana baluman jahula, ɗan adam yana da zalunci ga kuma ainihin wato jahilci. Da haka za ku ga galibi idan Allah zai ambaci ɗan adam za ku ji ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum, sai ce wa khuliqal insanu da'ifa. Kafin nan ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, sai da ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una an tamilu hawati an tamilu mailan azima. Sannan ya yuridu Allahu an insanu wato da'ifa. Sannan haka zaka ga Allah ya ce wa idza massal insanu durrun, idan dan adam mutum Cuta ta shafe shi, da ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman, zai ta roƙon Allah ta kowane ɓangare. Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa. Allah ya ce amma da mun yaye masa bala'in shi, sai kaga ya koma kan ɗabi'arsa da halinsa, kamar da jiya bala'i bai same shi ba muka yaye masa. Allah ya ce kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Haka muke ainihin wato ƙawata wa duk wani mabannata aikin da suke. Sannan a cikin suratu Hud ya ce wala in azaqana al insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana wa ɗan adam rahama daga gurinmu, thumma naza'ana ha minhu innahu la yaqusun kafur. Daga baya in muka cire ta, sai ga ɗan adam kuma la yaqusun, ya ɗeba tsammani, ya dawo kuma yana ma Allah subhanahu wata'ala ainihin wato butulci. Shi yasa a suratu Ibrahim sai da ya faɗi abubuwan da ya yi Allah Maɗaukakin sarki. Abu na farko, kafin ya faɗi abubuwan da ya yi, sai da ya ce wa annabi qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, ka faɗa wa bayina ka ce su tsaye da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ciyar da abin da na azurta su da shi, sirran wa alaniya, a ɓoye dan ya nuna ikhlasin su, wa alaniya dan wasu su gani su koyi da su. Allah ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bai'un fihi wala khilal, saboda wani wuni zai zo wanda babu maganan siye ba maganan siyarwa. Sai Allah ya faɗi abubuwan da ya yi, ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah nan da ya wannan kira ya ce akwai wani wuni da zai zo za ku haɗu da shi, tun gabanin wunin ya zo ba maganan siye ba siyarwa. Sai ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma shi yake saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar da saboda ruwan da ya saukar daga sama arziki saboda ku. Sai ya ce wa sakhkhara lakumul fulka, ya hore muku kwale-kwale, litajriya fil bahri bi amrihi, gashi nan tana tafiya a cikin teku da umarnin Allah din. Wa sakhkhara lakum al-anhara, sannan Allah ya hore muku koramu. Sannan ya ce wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, Allah ya hore muku rana da wata ko da yaushe titir suna nan. Sai ya ce wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, Allah ya hore muku rana da wata. Sai ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, banda wannan abin da Allah yake, duk abin da kowa yake nema a wajen Allah ya bashi. Ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku ba za ta kirku ba. Amma me yasa ake samun matsala? Kawai innal insana la zalumun kaffar, dan adam yana da yawan zalunci ne da kuma butulce ma Allah subhanahu wata'ala. Da haka za mu ga Allah madaukakin sarki ya ƙara ainihin wato faɗa, ya ce wato a khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mun halicci shi fa mutum ɗin nan daga digon mani ne, ka kalla ka gani ma'in mai ruwa ɗan kaɗan, amma ya zo duniya ta gaddama, a ce Allah ya ce a nan, ya ce Allah bai isa ba, nan za a yi, shine fa idha huwa khasimun mubin. Da haka Allah ya ce wa yada ul insanu bisharri du'a'ahu bil khairi, sai ya ce wa kana al insana ajula. Bayan ɗabi'arsa ta gaggawa sannan ajula, haka kawai ana zaune sai ce idan Allah ya isa a gaggauto azaban mana, shine wa yasta'jilunaka bil azabi. Haka kawai dan adam an zo an maka wa'azi, in baka yadda ma baka yadda ba, bayan baka yadda ba sai ka ce in an isa kuma a kawo azabar yanzu yanzu. To dan adam ke yin wannan. Da haka aka Allah ya ƙara faɗa ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahri, idan bala'i ya same ku a cikin teku, sai ya ce dalla man tad'una illa iyahu, duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba sai ya ɓace muku. Amma falamma najjakum ila albarri a aradtu, lokacin da ya tsiratar da ku ko ganku akan tudu sai ku sake bijire ma Allah. Sai ce wa kanal insanu kafura, dama dan adam yana da butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Haka ya ƙara faɗa a cikin suratul Isra'i ɗin, ya ce wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu sharru kana ya'usa. Sannan Allah ya yi magana ya ce ƙul, ka ce musu, Law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi, da a ce ɗan adam shi imallaki taskokin Allah. Allah ya ce idan a wannan lokacin la'amsaktum khashiyatal infaqi. Kaga taskokin Allah da ba wanda ya san iyakarsa ko? To ɗan adam, mutum ɗan audu mugun ice, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Mutum ɗan audu mugun ice, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Da haka sai Allah ya ce wa kana insani qatura, mutum yana da muguwar ruwa, bakar ruwa ne. Sannan haka Allah ya faɗa ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathalin. Mun buga duk wani misali da za mu iya bugawa a cikin alqur'anin nan, amma Allah sai ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dan adam yana da tsabar yawan gaddama da musu da jayayya ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa yaqulul insanu, mutum yana cewa mai a'ida ma mitu la sawfa ukhraju hayya, ya za a ce ma wa in na mutu za a tayar da ni? Allah ya ce awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Shin dan adam ɗin nan wai bai ganin da shi ba kowa ba ne, mu muka samar da shi? Tunda yana ganin ba za a tashi ba, wannan ta sa fa Allah sai da ya rantsuwa ya ce fa wa rabbika lanahshurannahum wa shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya. Abinda za ta kai ka ga saboda dan adam ɗin nan fa da aka yi shi daga digon mani, amma takan kai ga Allah ma sai ya sa shi ya rantsuwa, Allah sai ya rantsuwa. Da haka Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce khuliqal insanu min ajal, an halicci ɗan adam ana zaune kawai sai ce a gaggauto kawon azaba, dan Allah ya kai ci sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce huwa allazi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum amma innal insana lakafur. Allah shine wanda ya rayar da ku, shi zai kashe ku ya sake rayar da ku, amma matsalar kawai shine ɗan adam yana da yawan butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Da haka za mu ga irin waɗannan ayoyin Allah maɗaukakin sarki yana ta magana a cikin Alƙur'ani, za ka ga yana ta maganan ɗan adam, ɗan adam. To har ya zo nan ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Irin su wal asr innal insana lafi khusr, duka ga sunan zaka yi gani. Innal insana li rabbih lakanu wa kana wa qala al insanu ma laha. Shi yasa dan adam da an tashi daga kabari zai ce me ya faru? Allah ya ce kalla innal insana la yataga an ra'ahu stagna. Dan adam yakan yi dagawa kawai in ya ga yana da kuɗi. Dan adam ɗin nan da Allah ya faɗa cewa khalaqal insana min alaq, allama al insana ma lam ya'lam, kuma shine Allah ya ce kalla innal insana la yataga an ra'ahu stagna, wanda aka halicce shi daga gudan jini, sannan aka sanar da shi abin da bai sani ba, sannan shine kuma wanda Allah madaukakin sarki ya ce kuma Allah ya ce kalla innal insana la yadaga an ra'ahu stagna. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki yana cewa falyanzur al-insan mimma khuliqa, dan adam ya diba ga daga me aka halicce shi. Allah zaka ji ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Idan ya samu wadata sai ya ce an girmama shi. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. In ba kuɗi kuma ya ce Allah ya wulaƙanta shi. Tunda ni akwai wanda ya zo ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, shi tunda yake Allah bai taɓa rufa mai asiri ba. Na ce kamanya wai wallahi shi tunda ya zo duniya bai taɓa samun naira 100,000 tashi ba a dunkule. Don wallahi yanzu shi da zai samu sa'a ya dadama kayan wasu, wallahi ya yadda ya dadama ya je prison ya shekara kaza akan kuɗin, in ya gama ya fito. Ya ce saboda in ya je prison ɗin nan ya shekara kaza a can, in ya dawo shekara nawa zai a nan bai tara wannan kuɗin ba. Abin da ya faɗa kenan. To shi yasa zaka ga Allah yana ta wannan magana. Da haka zaka ga shi yasa Allah ya ce waji a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Wuta da aka ce akwai wanda suka ce ƙarya ne. Shi yasa Allah ya ce waji a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al-insanu.
Ranan duk abin da ya faru a rayuwarka tun daga farko har ƙarshe, to sai ka tuna. Allah ya ce amma ina fa anna lahu dhikra. Rayuwar duniya haka Allah ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi. Yace ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Yace falyanzur al insanu ila ta'amihi. Abincin da dan adam yake ci sai da Allah ya ce ya kalli abincin. Da haka ya ce ma qutilal insanu ma akfara. Kai mutum ɗin nan ma fa an tsine mai, wai me yasa shi kafirci ne wai? Ko me kai mamakin? Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Ranar da dan adam sai ya tuna duk abin da yayi. Inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Haka zaka ga Allah yana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ay hasabal insanu an yutraka suda. Dan adam yana tsammanin kawai mu ƙyale shi sagaga yadda ya ga dama zai rayu. Shi yasa Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam kowa ya san yadda yake. Shi yasa Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Za a ba dan adam labari. Ya qulu al insanu yawma idin aina al mafar. Dan adam zai faɗa a wannan ranar ya ce ina wajen gudu yake. Bal yuridu al insanu, Allah ya ce dan adam yana nufin liyafjura amama. Shi yasa Allah ya ce ayi hasabul insanu allan najma'a izama. Dan adam yana nufin ba za mu tara ƙasasuwansa ba. Innal insana khuliqa sahu sharru jazua. Allah ya ce khuliqul insana min salsalin fakhar. Haka Allah ya faɗa. Khuliqal insan, khalaqal insana, allamahu al-bayan. Gashi nan Allah yana ta maganin al insan. To shine nan wajen wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. To gobe za mu ji liyattali'a al-qurra wa ya'lamu ila ayyi haddin balaga dalalu bi ba'din nasi. To zai kawo maganan qala sahibul jawahir. Mai Jawahirul Ma'ani ya faɗa a mujalladi na 2 shafi na 181. Gobe idan Allah ya kai mu za ku ji me ya faɗa ne. Allah ka sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.